أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين، محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa, assalamu alaikum. Wasadallahu ayyamakum wa taqabbala a'malakum. Mujaddadan muna wa kowa fatan alkhairi da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadunmu ga baki ɗaya, ya warware muna dukkan matsalolinmu, alfarmar uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi. A wannan tafsirin mawdu'i da muke yi, wanda mun faɗa miraran wa takraran, tafsiri ne da zai ɗauki matsala ɗaya ya tattara da ayoyin da suke da alaƙa da wannan matsalar ya yi magana a kai. Abin da muke so mu yi a nan, muna so mu yi wani abu ne da yana da alaƙa da rayuwarmu kai tsaye, rayuwarmu kuma ta duniya da ta lahira. Wannan yasa muka fara da abin da yake da alaƙa da tsoron Allah, wanda mun zo muna bahasi ne akan me amfanin tsoron Allah a rayuwar ɗan adam ta duniya da ta lahira. Mun karanta aya alƙur'anin da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa waɗanda ba su tsoron Allah suna tsammanin rayuwarsu ta duniya da ta lahira ta zama daidai da ta masu tsoron Allah. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wannan tsammanin da suke, wannan i'tiqadin da suke da shi, wannan ƙudurtawar da suka yi, wannan zancen da suke faɗa ba daidai ba ne. Wannan yana nuna a alƙur'anance lazimi ne ma damar al'umma tana tsoron Allah, to sai ka gansu da rayuwa ingantacciya. Wannan ya sa muka zo muka fara cewa mu kalli rayuwarmu, mu kalli tsoron Allah nan da faɗin shi, ba mu tsuke shi ba. Mu kalli rayuwarmu mu ga menene ya janyo halin da muke ciki yanzu. Wannan ya sa muka ce tsoron Allah a ta'arifin kowa, a kowane malami zai ce ma shi ne aikata duk cikar wajibai da nisantar menene abubuwan da suka haramta. Ɗaya daga cikin wajibai akwai adalci, ɗaya daga cikin muharramai akwai zalunci, akwai gaskiya, muharramai akwai ƙarya, akwai amana a wajibai, akwai menene muharramai cin amana, ga sunan masha Allahu ka lissafa. Wannan yana nuna al'umma daga sama har ƙasa kowa ya lizintu da wannan. Wannan yana nuna al'umma mai kyau. Wanda muka buga misali a matsayin masu gudanarwa a zaman da ya gabata. Muka kawo ishkaliyar cewa wani zai ce ba za su yi ba ba, wannan abin da kake faɗa yi da gaske ne. Da za a ce kowa ya yi adalci, kowa ya kiyaye amana, kowa ya yi gaskiya, kowa ya sauke nauyin shi da aka ɗora mishi, da rayuwa ta yi kyau. Amma fa wasu ba za su yi ba. Wasu nan da ba za su yi ba, wannan mun ƙaddara cewa idan masu waɗanda suka ƙi ɗin nan masu gudanarwa ne. Tunda masu gudanarwa nan ɗabbaka doka a hannunsu take. Mun faɗa cewa wani lokaci ɗaya daga cikin me fa'idar tauhidi a rayuwa al'umma, wanda kuma tsoron Allah yake da rawa ta haƙiƙa, shine cewa akwai buƙatar wani ƙarfi da ɗan adam zai san cewa yana ganin shi, kuma zai iya, akwai ranar da zai hukunta shi. Wannan zai sa ana ganin shi ko ba a kallon shi, yana da ƙarfi ko bai da ƙarfi, ya kiyaye menene doka. Lokacin da ya zama cewa la an kafala da wannan ƙarfin, cewa waɗanda za su kiyaye dokar su suke taka dokar nan, ko kuma ba wanda yake hukunta su. Wannan ma damar al'umma tana da tsoron Allah, to tana da buƙatar ta yi hani da almunkari. Hani da almunkarin nan tana da buƙatar ta bi matakan shi, ta nuna ba ta yarda ba. A ga fuskar su ta fara ɓaci tun farkon al'amari, balantana ma mu namu ya wuce ɓacin fuska, alhaqqu wal insaf. Baki yayi magana a ce ya isa haka. Na uku shine menene? Fi'il. A kawar da shi suka ce ai duk ba suna faɗa malaman nan ba. Maulana, akwai wani almunkari da ya kai zalunta al'umma? Akwai wani abu da ya kai cin amana? Akwai wani abu da ya kai ƙarya da sauransu? Me yasa ɗaiɗaiku ne mutanen da maulana ire-irenmu ne Miskinai gajiyayyu, kawai umarni da ma'arufin mu ya ta'allaka da su. Allah subhanahu wa ta'ala ne ya ce iya su za a yi ma umarni da ma'arufi ne? Kalla, umarni da ma'arufi, duk wani mai ma'arufi wanda baya ma'arufi akwai buƙatar a gaya mai ma'arufi. Duk wani da yake almunkari akwai buƙatar a gara mai daina almunkarin nan. Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ya zo, wariyar launin fata ya nuna. Maulana, gajiyayyu ya ce su ji tsoron Allah, amma masu ƙarfi ya ce musu la la, ba wannan. Wannan yana nuna cewa al'umma mai tsoron Allah za ta daidaita masu gudanar da al'amarinta da ba su da tsoron Allah, za ta warware matsalar su da kansu. Kuma wannan ma damar ba shi al'umma ta yi ba a gurin da suke fama da wannan, ba ranar da wannan matsalar za ta warware. Wannan kuma ba kwa bi na bashin rantsuwa, duk abin da ake tsammanin zai warware shi, ku je ku tuntuɓa, ku leƙa, ku gani, ku yi bincike a gurin da ake fama. In kana gurin da yake fama da wannan matsalar, maulana, an yi, me yasa ba za a zo a gwada wannan da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa ba? Ku ce musu ya isa haka, mu muna da buƙatar mu rayu, ‘ya'yanmu su rayu, jikokinmu tattaɓa kuɗin mu, rayuwar ingantacciya, rayuwar da kowa yake yi a duniya. Arzikin nan daidai abin da muke da shi muna da buƙatar mu more shi, mu amfana da shi. Wanda ba mu da shi, ya za a yi mu haɗa ƙarfe da ƙarfi gurin menene ya samar da shi? Wannan wani abu ne da in aka ɗabbaka wannan ka'idar, ba wani a duniyan nan da ba ya santa. Ya yarda da Allah ko bai yarda ba, ya yarda da musulunci ko bai yarda ba, ya yarda da wani addini ko bai yarda ba, ko me yake yi, wannan abin da na faɗa ba wani ɗan adam a duniyan nan wanda yake da hankali da baya buƙatar shi. Me yasa mun jaraba komai ba za mu zo mu jaraba addini ba? Mu zo mu jaraba wannan tsoron Allah ɗin. Tsoron Allah da ma'anar menene? Da ma'anar barin duk wani haramun da zuwa da duk wani wajibi. Mu gwada shi mu gani in matsalolinmu in ba su warware ba, masu gudanarwa in ba su yi nasu ba, mu talaka muna da buƙatar menene? Mu yi namu. Wani abin da yake da alaka da janibi na farko. Amma a ɗaiɗaikun mutane, me fa'idar tsoron Allah ɗin nan a ɗaiɗaikun mutane? Shi ma na yi ishara da nuni a magana ta. Babu shakka, babu kokwanto, in muka ce ga wani mutum adili ne, mai amana ne, mai gaskiya ne, duk waɗannan abubuwan da addini ya haramta ya nisance su, duk abubuwan da addini ya wajabta yana zuwa da su, babu shakka, babu kokwanto, zai zama abin san mutane. Ɗaya daga cikin abin da ɗan adam zai ce yana taimaka mishi ko kuma shi ne ƙashin bayan ya rayu, shi ne ya samu hanyoyin bunƙasar tattalin arzikin shi. Mu zo mu kwatanta, mu kalli rayuwar kowa ba tare da ƙaidi ko sharaɗi ba. Madamar akwai wani mai amana kuma an san da amanar shi da tsoron Allahn shi, duk wani mai neman abokin tafiya da abokin haraka, wa zai nema? Shi. Wannan yasa Malam Bahaushe yake cewa mai gaskiya abokin tafiya. Son hulɗa da shi da janyo shi a mu'amaloli yana nuna menene? Rayuwar shi ta inganta a duniya. Wannan waƙi'iya ce. Amma matsala ina take? Mutum zai ce shi baya da wani, bai samu jari da zai tafiyar da al'amuran shi ba, yana jiran menene? Wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya datar ya samu jari ya janyo shi. Yaushe zai janyo ka? Lokacin da kake da amana, lokacin da kake da gaskiya, lokacin da kai ba a zalumi ba ne. Amma kai baka da jarin nan, kuma kai ba za ka yi amana da gaskiya da rashin zalunci ba, kuma a haka kana so a janyo ka. Kai ma kanka adalci bainaka wa bain Allah, kai kanka ka mai da kanka matsayin wanda kai ne Allah ya hore ma. Shikenan kawai duk wanda ka ga dama, maulana, saboda yana dan uwanka sai ka janyo shi ka dora shi a hanyar dukiyarka. Ka tsaya kawai kanka insafi. Ka za ka iya zuwa da mutanenmu da ta'abirinsu, Wallah maulana, na yi na yi ban samu ba. Wannan muƙaddara ka yi iya abin da shari'u ya ce baka samu ba, amma laƙalla dai za ka iya jin tsoron Allah, ko za ka iya riƙe amana, za ka iya yin gaskiya. Maulana, gwada ta ka gani, kuma a san ka a shaide ka da amana ka gani in baka samu halli da mafita ba. Ma damar a shirye kake ka yi aiki, tunda wani lokaci wani ba shirye yake yi aikin ba. Wannan baka shirya yin aiki ba, kana tsammanin matsala ta warware ma ba ta taso ba. Nan gaba za mu faɗi ayar da Allah yake cewa masu tsoron Allah zai sama musu da mafita. Me take nufi? Malam, ka ji tsoron Allah nan kuma ka yarda za ka yi aiki, ka inganta aikin nan da kake so ka yi, ka gani Allah subhanahu wa ta'ala ba zai kawo ma mafita ba. Amma matsala ina take? Kai baka da, kuma ba za ka ji tsoron Allah ba, ba za ka yi gaskiya ba, ba za ka yi amana ba, ila akiral qa'ima. Maulana, dan Allah dan annabi, a haka ne za a zo a yi kulla hulɗa da mu'amala da kai? Tsoron Allah nan yana da boda ne. In aka samu mai tsoron Allah sun a yi mu'amala da shi, yana da boda, yana da bodar addini. Musulmi za ka tara in ya samu kirista mai amana mai gaskiya, zai ce ya fi musulmin da bai da amana da gaskiya daɗin hulɗa. Wato wannan mai tsoron Allah ya fi menene? Musulmin da baya tsoron Allah. Me tsoron Allah nan? Mun faɗa, shine aikata wajibai da nisantar muharramai. Ma za mu samu kirista in ya samu musulmin da yake da amana, zai bar menene? Kirista ɗan uwan shi, ya zo ya ba wannan musulmi, ya hulɗa da wannan musulmi, ya ce ga shi da ɗan uwan shi. Me yasa? Saboda yana da amana, yana da tsoron Allah. A musulmai da duk rabe-raben su, maulana, har da masu rabon kafin da shinin kafirai ila akiril ka'ima, yan bida'a, lokacin da suka samu ɗan bida'ar da ya fi wanda ba ɗan bida'a ba amana, hulɗoɗinsu da wa za su yi? Da shi za su yi, maulana. In ma an yi musu magana za su ce wanne bahasin aƙida daban, wannan bahasi na ne na kasuwanci. So ba kawai shi kenan dan ba ɗan bida'a ba ne, amma in na bashi kuɗi na, maulana, akwai wata bida'a da za a bashi kuɗi ya tanda kuɗin mutane? Me nake so in ce, shi har a ɗaiɗaikun mutane, in aka samu mai tsoron Allah wanda kuma al'umma sun san shi da amanan nan da tsoron Allah, wannan yana nuna rayuwar shi za ta yi kyau. Rayuwar nan hadda ma'anar rayuwar abin shigowa zai yi kyau, zai yi kyau. Amma me matsala ina take? Shine ba tsoron Allah ɗin. Ba za a ɗauko ka ba a samo ma aikin aiki ne, a zo a ga ka yi ta'amuli da shi da gogayya yadda ya kyauta da dacewa. Wani ba zai jawo ka ba ya zama cewa ka yi tsoron Allah a cikin shi ba. Wani a bisa ɗabi'a dole a ƙyale ka. Kuma daga wannan lokacin ka rubuta ma kanka shan wahala har duniya ta tashi. Kai dai baka samu ba. Bal ko naka ne ka je nema, muƙaddara kana da hanyoyi na sana'o'in hannu da Allah ya baka da za ka iya amfani da su, ci gabansu yana da alaƙa da menene? Amanarka da tsoron Allahnka. Ko da kuwa kaga kana yi kana ci gaba, wannan yana nuna na ɗan wani lokaci ne. Ma damar za ka ci gaba da zalunci da ƙarya da rashin gaskiya, za ka wayi gari menene? Al'umma sun gudu sun barka. Duk ran da suka samu mai amana da gaskiya za su barka. Wannan yana nuna ko ba aya Alƙur'ani da take ce mana rayuwa da duniya da lahiran mai tsoron Allah ta fi ta wanda bai tsoron Allah. Mu da kanmu in muka fahimci meye ma'anar tsoron Allah muka ɗabbaka shi a rayuwarmu, za mu ga cewa la ba iri ɗaya ba ne. In muka zo muka ɗauki mata, akwai wani namiji da baya son macen kirki ne? Akwai wani abu da yake mai da mace ta zama ta kirki da ma'anar kalima irin tsoron Allah? Duk abin da za ka sama mata da duk yanayin da za ka sama mata, ƙarshe zai ce ina da kuɗi, wala Allah ina da kuɗi a gidana zai gyaru ila akiril ka'ima, zai gyaru ala zahir ba.
Ma damar matan nan ba ta da tsoron Allah, a zahiri za ta nuna ma cewa ita ta kirki ce, amma hakika ne fa lokacin da ba ta ganin idanunka, Allah subhanahu wa ta'ala kawai ya san me za ta yi. Wannan bai buƙata aya Alkur'ani. Ku kalli rayuwar mace nawa ce take gidan wadata, in ta yi wani abu maulana sai ya ba duniya mamaki. Akwai wani mutum a duniyan nan, ko da shi bai tsoron Allah, ko da shi ba na kirki ba ne, wanda baya son menene matar kirki? Ya za a yi ta zama ta kirki? Ta ji tsoron Allah. Lokacin da ta yi imani da Allah, ta yarda za ta bi wajibai, za ta nisanci muharramai, kuma ta san Allah duk gurin da ta shiga yana ganin ta, kuma akwai ranar da zai yi mata hisabi. Wannan ka warware matsala. Me tsoron Allah shine wannan: ka yi duk mai kyau, ka bar duk mara kyau, sawa'un ana ganin ka ko ba a ganin ka, saboda Allah shi yana ganin ka. Sawa'un kana da ƙarfi ko ba ka da ƙarfi, saboda akwai wani mai ƙarfi da yake ganin ka, da akwai ranar da zai bayyana wannan aikin da kai. Akwai maslahar ka a ciki ko babu? Wannan ba shine tsoron Allah ba? In za mu yi dalla dalla, akwai wani mace, akwai wani namiji da baya son mace mai wannan. Akwai wata mace da ba ta son namiji mai wannan. Akwai wani mahaifi da baya son ɗa mai tsoron Allah. Wannan yana ishara da nuni da cewa tsoron Allah har a rayuwarmu ta yau da kullum wani abu ne da kowa yana so. Da nake cewa kowa, ba fa ina nufin iya al'umman musulmi da suka yi imani. Lala, ka tafi duniyan nan ko ina za ka tafi, inda za ka yi tsoron Allah, to sai ka ga mutane suna so su yi alaƙa da hulɗa da kai. Ma damar za ta bayyana cewa kai mai tsoron Allah ne, wato kai mai aikata duk abin da ya wajaba a aikata ne, mai barin duk abin da bai kama ya haramta a aikata ne. Da gaske akwai abubuwan da mu addini mu muka kira su wajibai, wasu saura ba za su kira su wajibai ba, za su iya cewa abubuwan da dole ɗan adam ya yi. Ba mushkila ko me ka kira su. Za mu ce waɗannan haramtattu ne, abubuwan da dole ɗan adam ya bari, ko me ka kira su. Je ka duba ka gani abubuwan da musulunci ya haramta ɗin nan a sauran gurare ya suke ta'amuli da su. Ko da muƙaddara ba su haramta su ba, za su ce ma mai kiyaye su wanda baya yi to ya fi kamala, ya fi kamala. Wannan yake ishara da nuni da rayuwar ɗan adam ta duniya, ma damar yana da tsoron Allah, ba za ka haɗa ta da rayuwar ɗan adam ɗin da baya tsoron Allah ba. Wannan ga misalsalan shi nan, masha Allahu barakallah, wanda kuma na faɗa ba kwa bi na bashin rantsuwa. Kowa da kowa ya tattaru ya yi tsoron Allah, ku gani rayuwar mun ba ta yi kyau ba. Wanda baya yi, a yi mishi umarni da ma'arufi, a yi hani da almunkari. Umarni da ma'arufi ɗin nan kar mu keɓance shi da iya abin da ya shafi maulana mutane da ba su da galihu, da ba su da wani lokaci ma bala'i da musibar rashin tsoron Allah wasu ne ya jefa su a rashin tsoron Allah. La, mu kalle shi da faɗin shi, mu kalle shi da faɗin shi. Umarni da ma'arufin nan mu yi makowa, hani da almunkarin nan mu yi makowa. Kuma al'umma ma damar ta ɗauki wannan, za a samu mafita. Da gaske zai iya yiwuwa wasu su fara a farkon al'amari ba a goyon bayansu, amma ma damar da gaske umarni da ma'arufin suke yi da hani da almunkari, kuma al'umma suka kalli rayuwarsu suka ga eh, da gaske akwai ma'arufi tare da su, akwai hani da almunkari, komai daɗewar daɗewa al'umma sai sun dawo zuwa gare su. Amma ba zai yi ba kai ka ce za ka yi umarni da ma'arufi ba ka ma'arufin nan. Za ka ce kana so a samu adalci, kai ba adali ba. A yi gaskiya, kai ba ka gaskiyan nan. Amana, kai ba ka riƙewa. Duk abin da ka faɗa a baki ne kawai. Wannan babu shakka, babu kokonto, mutane za su ce maganar ka da gaske kake, wallahi abin karɓa ce. Amma ba da gaske kake yi ba, saboda menene? Maganar ka daban, aikin ka menene? Ya daban. So almuhimmu abin da nake so in ce, tsoron Allah wani abu ne da kowa in dai zai tsaya ya fahimci tsoron Allah, ya kalli rayuwa, zai san rayuwar masu tsoron Allah a duniyance ta bambanta da ta waɗanda ba su da balantana a gobe kiyama. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.